Ƙasar Faransa, ku yi ta kanku, wallahi babu mu babu ku. Shawara kuma zuwa ga gwamnatinmu, dole ku mallaki manya-manyan muggan makamai saboda wayannan matsiyata ƙasar Faransa. To fa turƙa shi, saƙon wani bawan Allah ɗan gwagwarmaya daga Jamhuriyar Nijar, kamar yadda za ku ji a cikin wannan bidiyo nasa, inda yake zazzafan batutuwa ga ƙasar Faransa tare da tura saƙo zuwa ga Janar Abdurrahmani Tchiani. Cikin rashin tsoro ya yi wa ƙasar Faransa wankin babban bargo, inda ya mata kaca-kaca tare da nuna goyon bayansa ga Janar Abdurrahmani Tchiani, kamar yadda za ku ji a yanzu haka. Fatan mu dai Allah ya tashe mu alkhairi. Mai sauraro, sai a yi sauraro lafiya.
Ƙasar Faransa, ku hutar da kanku, ku huta. Wato jiya mutumin da kuka ɗauko ɗan jarida, kuka ɗauko ƙwararre wanda ya san tattalin arzikin ƙasa, wato shi ne kuka zo kusa shi gaba, kuke ba gwamnatin ƙasar ku shawara cewa wato ku zo ku zamna wato da ƙasar Nijar ku yi wani abu mai sunan ganyen-ganyen, saboda yanzu wato kamfanonuwanku daman da wuta uranium ce ake ba su wuta, yanzu kuma sun zo sun durƙushe saboda babu uranium. Shine kuke ba gwamnatin ƙasar ku shawara. To wallahi ku sani, ba wai maganan wani abu mai suna ganyen ganyen ba, ko da wato ku yi mamu ne mu kwashe gabaki ɗaya mu hana muku, wallahi ba mu ba ku, kuma ba ku ba mu. Ku je ku yi ta kanku. Abinda kuka mamu inconsolable ne, kuma vous n'avez rien vu encore, vous allez lire, patientez, c'est le temps qui vous répondra. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Ku je ku yi ta kanku. Da wannan muke ba gwamnatin mu shawarar cewa Yahuda wannan 'yan ƙasar Faransa ba su bar mu ba, suna nan ta kowace irin hanya, suna nan suna ƙulla mana makirci. To wallahi Allah ya yi. Da wannan muke ba gwamnatin mu shawara cewa ku yi abin da Allah ya ce ku huta. Allah yana magana da wahayi, yana gaya maka abin da baka sani ba ne. Kamar zaka shiga cikin kwanan nan a ce ma ga bala'i na wurin, kakka shiga. Kaga a matsayinka na mai hankali ba za ka shiga ba. Allah ya ce wa'annan kahiran da kuke gani, bari in ba ku wani sirri wanda in na ba ku shi za su jin tsoron ku. Haka Allah ya ba mu wannan sirrin a arha kyauta. Allah ya ce mamu wa iddu lahum mastada'atun min quwwatin wa min ribatil khayl, ay turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum, wa akharina min dunihim la ta'lamuhum humullahu ya'lamuhum. Allah ya ce wa'annan kahiran, duk mu'jiza ta annabi, duk wato duk mu'jiza ta annabi, duk karamar da Allah ya ba sahabbai, amma Allah yake jan kunnan annabinsa cewa wa'annan kahiran ku yi masu tanadi na abin da kuka samu kuma na ƙarfin ciya. Tanadi ba na saku-saku ba, na ƙarfi. Haka Allah ya faɗi, ya ce min kuwatin, ya ce wa min ribatil kail, ai da ɗaurarrun dawakai. Ai ɗaurarrun dawakai yanzu na wannan zamanin su ne mu mallaki tankoki na yaƙi, mu mallaki bindigogi manya-manya, mu mallaki duran-duran. Allah ya ce da wannan ne, wato da wannan ne turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum, ai da wannan ne maƙiyanku ne da maƙiyan Allah za su jin tsoro. Allah ya faɗi kalmar tsoro, da wannan ne za a jin tsoron ku. Ai Allah ya ce wa akarina min dunihim, ai la ta'lamuhum, ai humullahu ya'lamu. Wanda za su biyowa baya baicin wa'annan ɗin kun kare da su, ɗiyansu ko jikokinsu da za su biyowa nan baya, Allah ya ce kuma ku ba ku san su ba, ya ce kuma dai da wannan ne za su jin tsoron ku. Yani yanzu Allah ya ba mu wannan garaɓasa kyauta, mu koma muna wargi da ita. To shawarar da nake baiwa gwamnati cewa shawara na cewa su mallaki manya-manyan makamai saboda wa'annan maciyatan, saboda mutanen nan ba su bar mu ba. Kuma bi iznillahi ta'ala kun riga kun tafi kenan abadan. Da wannan ne kuka zo kuka haɗa mu haɗa da jahilanmu na cikin gida. Duk mutumin da kaga ya zo yana kara Faransa, ka dubi kwakwalwar shi, ya imma a hankali in yana magana za a gane wawa ne, bai da hankali. Ya imma in ka gane shi ko a yanayin jiki za ka gane cewa ba mutum ba ne kamili. A kai ku wannan likita wadda a kai ku waje 'yan doktor na psychiatry domin ya duba ku, saboda yana daga cikin ƙwararren likita. Idan ya ga mutum irin wannan wanda ake cewa yan trouble comportement norbe, da ya gane ka doktor ne, amma da ya kalle ka daga nesa zai gane cewa wannan kana da trouble comportement norbe, wato kana da wani abu mai kamar bugun iska. Da an gane ga ka ne kai mutum ne mai hankali, amma baka da hankali, saboda gashi nan kun haɗa mu da jahilai na cikin gidanmu muna faɗa da su. Allah ya kiyaye.
To Allah ya kyauta.
Mai sauraro, zazzafan saƙo ka saurara daga bakin ɗaya daga cikin al'ummar Jamhuriyar Nijar, ɗan gwagwarmaya, wanda ba wannan ne faro ba cikin bidiyon sa da ya saba mai da zazzafan martani ga ƙasar Faransa, duba ga irin mulkin mallaka da mulkin kama karya da ta yi wa Jamhuriyar Nijar ɗin. A yanzu ne dai Jamhuriyar Nijar ta samu iskar da za ta shaƙa a wajen wayannan Turawa sakamakon zuwan Janar Abdurrahmani Tchiani, inda ya uwa ya makarbiya wajen hamɓarar da shugabancin demokuraɗiyya a Jamhuriyar Nijar ɗin, inda ya hau karagar mulkin a yanzu kimanin kwana 100 kenan. To wannan saƙo dai na nuni ga cewar Janar Abdurrahmani Tchiani dole ya tashi tsaye ya ƙara kamawa tsayin daka don ganin cewar ya mallaki muggan makamai don kawo ƙarshen Faransa a Jamhuriyar Nijar ɗin, kamar yadda wannan bawan Allah ya ambata. Haka zalika ya yi kira da ƙasar Faransa da su yi haƙuri su hutar wa kansu, su rabu da Jamhuriyar Nijar, sannan su yi ta kansu, wallahi babu su babu su, cewar wannan bawan Allah. Bai gushe ba sai da ya kasance yana kira ga gwamnatin Jamhuriyar Nijar tare da ba su shawara kan wani sirri da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya bayar a cikin Alƙur'ani mai girma, inda ya ce a yi tanadi na musamman don ganin an kawar da Yahudawa ta ƙarfi, inda za a iya amfani da dawakai da kuma nau'in al'amura da za a iya yaƙar Yahudawan, domin Yahudawa ba abin yadda ba ne kamar yadda Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma. To da wannan dai muke roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala mai kowa mai komai da ya ƙara tsare mu da sharrin Yahudawan nan, ya kuma shiga tsakaninmu da su, ya kawo mana ƙarshen su a dukkan ƙasashen al'ummar musulmi. Ƙasar Palestine, Allah ka shiga cikin lamarin su tsakanin su da Yahudawa, haka zalika ƙasashen Afirka na al'ummar musulmi da ma duniya baki ɗaya. Allah ka isar mana. To da wannan saƙo muka kawo ƙarshen wannan rahoto, mai sauraro, tare da sarshi a kai. Sai dai muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Haka zalika idan kana da wani saƙo, rahoto ko wani tsokaci ko wani batu, ka iya turo mana shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Muna godiya ga dubban al'umma masu turo mana saƙonni. Fatan mu dai Allah ya sa mu gudu tare mu tsira tare. Mai sauraro, da haka da haka za mu ce bi salam, a huta lafiya, sai mun ji daga gare ka daga tashar Hausar mu TV.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.